Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace malam, ni ne mai gidana ya haɗa ni da wani manaja. Muna tare, in lokacin sallah yayi ni ina ƙoƙarin fita na yi sallah. Idan na dawo yana faɗar maganganu na habaici. Na yi shawarar na bar wajen ko in gaya wa mai gidan, shi ne malam nake neman shawara a kai. To shawara a kai shine kar ma ka damu da wani habaicinsa ya ta yi. In dai ba kafa ya ɗaure ma ba, sai ka tsinke igiyar. Amma dan habaici duk inda ka je ba za ka kuɓuta daga habaici ba, musamman in ka ce za ka yi daidai ko baka ce wani yayi ba, in dai kai za ka yi to sai jarabawar ka ta zo. Ba inda mutum zai yi daidai Allah bai jarabce shi ba. Da haka kai ma jihadin ka kenan, jarrabawar ka kenan, ta nan za ka samu lada. Kar ma ka kula shi ko kaɗan, ko kaɗan kar ka kula shi. Ba dai kana fita kai sallar ka ba, ai kai buƙatar ka ta biya, buƙatar ka ta biya. To da haka wannan shine shawarar da zan baka. Ko gaya wa mai gidan ma kar ka yi, domin faɗa masan ba zai canja faruwar abin ba, ba zai hana faruwarsa ba. Ubangiji ya riga ya gaya mana in dai muka ce za mu yi daidai to fa sai mun yi haƙuri, za mu ji cutarwa ta ciki da ta waje. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Ubangiji ya ce sai an jarabce ku a dukiyarku, sai an jarabce ku a cikin ƴaƴanku. Daga cikin jarabawar za ku rinka jin miyagun maganganu daga mushrikai da munafikai. Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. In kun yi haƙuri kun ci gaba da takawa, wannan yana daga cikin abin da ke ɗaga darajar ku. A zage ka, a madadin zagin ya rage maka daraja sai dai ya ƙara maka mai suna. Yanzu wata rana wani yake gaya min wani abu, ni hankali na bai taɓa kaiwa gare shi ba. Ya ce ko ka gane yana daga cikin abin da ya jawo aka san ka da yawa zagin da wasu suke maka? Da an zage ka za a yi ta comment, a yi ta comment, a yi ta comment. Su suka tallata ka ba su sani ba. Wannan shine haka rayuwa take. Haka Imamu Suyuti ya ce wa idza arada Allahu nashara fadilatin tuyat ataha laha lisan hasudi laula ishti'alun nari fi ma jawaran ma kana yu'rafu tibu urfil udi. Idan Allah yana so ya daga wata daraja sai ya hada mai ita da harshen mahassada. Suna suka yana gaba. Bahaushe ya ce hasada ga mai rabo taki, ma'ana yana sama su kuma suna ƙasa. Yace ba kwa ganin itacen turaren wuta? Yanzu da itacen turaren wuta za a aje shi a nan ba a kunna masa wuta ba, wanda zai san da shi. Amma da ka jogala wa itacen turaren wuta wuta, yana jin zafin sai ya fara ba da me kanshi, shi kuma sai ya fara ɗaukaka. Ba haka Allah yake lamarinsa. Da haka duk inda ɗan adam yake, in dai yana daidai, to fa sai an taɓa shi. Mai zagi zai yi zagi, mai suka zai yi suka. To amma daɗin abin idan ka lura tare da haka, su kuma masu hankali da wanda Allah ya nufe su da shirya, su kuma a nan suke ganewa. Wani lokaci mutumin kirki ba a gane ma nagartarsa sai an kashe shi. Kisan nasan da ake ganin an gama da shi, to a lokacin kuma ya fara tashi. Ga hadisin gulam, ko ba haka ba? Yaro ne ƙarami, manzo Allah ya ba da labarinsa a al'ummar da suka wuce. Ya fahimci tauhidi, ya fahimci kaɗaita Allah shine ibada, shine addini, shine daidai. Dama da sarkin garinsu ya gano wannan yaron zai zame mana matsala, idansa ya rufe shi kawai, ba abin da yake ganin zai yi maganin yaro sai dai ya kashe shi. Shi a ganinsa kashe yaro shine mai mafita da samun zaman lafiyarsa da kwanciyar hankalinsa. Bai san kashe yaro shine farkon matsalarsa ba. Da ya sani ya bar yaro sai a zauna lafiya. Wani ma hankalinsa ba zai kawo kan yaro ba. Kuma da Allah ya tashi ɗana masa tarko, yaron sai ya ce masa ranka ya daɗe. Bayan duk an yi dabarar da za a kashe yaro, yaro bai kasu ba. Sai ya ce ranka ya daɗe, so kake wai ka kashe ni? Ya ce eh. Ya ce to hanya ɗaya ce za ka bi ka kashe ni, in ba ita ka bi ba wallahi duk abin da za ka yi ba zan mutu ba. Domin ya tura da shi kan dutse a jeho shi. Da aka je, maimakon a jeho yaro, su wanda suka je yan aiken suka faɗo, yaro ya dawo. Ya tura da shi tsakiyar teku a dilmiyar da yaro a ruwa. Da aka je, maimakon yaro ya faɗa ruwa ya mutu, yan aike suka mutu.
Sarki ya ta kashe fadawansa da kansa bai sani ba. A ƙarshe yaro ya ce masa, to hanya ɗaya za ka bi ka kashe ni ranka ya daɗe. Hanyar ita ce ka tara duk mutanen gari a fada, a ƙofar fada. Bai san zai kira wa kansa ruwa ba. Ka tara duk mutanen gari a ƙofar fada, sannan ka sa a zo da ni. In an zo da ni sai ka ɗaure ni. Sannan in ka ɗaure ni ba wani harsashi da zai iya kashe ni, kibiyata ita ce za ta iya kashe ni. Ka ciro kibiyata, kuma kibiyarta ita ma ba za ta iya kashe ni ba sai da sharaɗi ɗaya. Sharaɗin shine ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaro. Wannan kaɗai ne in kai zan mutu. To shi da yake hankalinsa ya tafi, kawai so yake kashe yaro, bai san rami zai jefa kansa ba. Shi fa ca yake shi Allah ne. To zai zo da kansa ya ƙaryata kansa a gaban mutane, ya nuna ba shi ne Allah ba, akwai Allah gaske. To shi ko yaro daman wannan shine saƙon da yake so ya isa. Da haka sarki ya sa aka yi haka, aka tara mutane, aka kawo yaro, aka ɗaure shi, aka ɗauko kwari da bakarsa da kibiyarsa, aka ɗana. Sarki da kansa ya harba, ya ce bismillahi rabbil gulam. Ya harbi yaro, kibiya ta sauka a akai kai ne yaro. Kibiya tana shiga ko yaro ya faɗi. Duk mutanen gari sai hankalinsu ya dawo, a ashe akwai wani ubangiji shine mai tasiri. Suka ce amanna bi rabbil gulam, kuma mun yi imani da ubangijin yaro. Daga ranan ne aka san me? Aka san yaro, kuma aka san akwai ubangijin da shine na gaske, mai juya duniya, mai juya gaske, mai ba da mulki, mai kwacewa ga wanda ya so lokacin da ya so. Haka nan ka kalli rayuwar Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rahama. Na gaya muku, ina faɗa ina nanatawa, wallahi mafi yawancin ahlus sunnar da suke a yau, musamman matasa, ba su san Jafar ba sai da aka kashe Jafar. Ba su fahimci sunna ba sai da aka kashe Jafar. Wa'azuzzukan Jafar ba su je inda suka je ba sai bayan me? Mutuwar Jafar. Yayi gwagwarmayar yawace yawacen wa'azi, shine can shine can. Dan ban manta ba wata rana yana faɗa yake cewa ina tunanin raina yana gaya mun wani lokaci, ka san zuciya tana saƙa wa mutum, ka rinka jin ko ta yaya zaka mutu, ya ajalinka zai kasance. Wallahi akwai ranar da yake faɗa ya ce ina ji a jikina kamar ajalina a yawon wa'azi ne. Haka yake faɗa. Domin shi a farkon rayuwarsa ma Malam Jafar baya yadda direba ya tuka shi. Saboda me? Yace lokacin da yake tuka motarsa da kansa a nan yake samun damar tilawar Qur'ani. Yace daga nan zuwa Kaduna sai ya izu 10, daga nan zuwa Daura sai ya izu kaza. Yace to inda direba zai rinka sa shi yana hira. Wata rana ya taɓa tahowa daga Jos, in ban manta ba ko Jos ko Bauchi, yayi wani haɗari mummuna, motar in ka ganta ba za ka ɗauka an fita ba, amma ba abin da ya same shi, ko ƙwarjani bai ba. To kaga waɗanda suke ganin Jafar matsala ne sai da aka kauda Jafar, to ba san kuma shine farkon mai matsalar su ba. Farkon matsalar ku kenan. Da kun bar shi a yau da sai ya tsufa yadda sauran malamai suke tsufa, yayi yayi ya gama. Domin akwai malaman da sun yi yayi sun gama da ransu ba su mutu ba, amma Allah ya hutar da su a gefe. An daina yayin su, wanzu wasu ne ake yayi. Amma kun jawa kanku zamanin Ja'far yayi tsawo, kuma zai ci gaba da tsawo insha Allah. Me ya ja wannan abin da kuke ganin shine matsala? Zaluncin da kuka yi masa. Inda mutumin banza ne da yau ba labarinsa ake ba. Shine farkon malami a Najeriya. Amma ina faɗa ina nanatawa abin da ya kamata da yawan masu hankali su lura. Yanzu a ce azumi ya zo, wallahi gidajen rediyo da suke rububan neman a sa tafsirinsa ba sa neman na masu rai, ba sa neman na masu rai. Wanda mu da muka zauna da shi mun sani lokacin da yake da rai akwai mutanen da suke masa roman baka, za mu sa a sa karatunka, da yake shi wannan ba ɗaɗa shi da ƙasa ba. Akwai wani daga cikin ɗalibai wanda muka zauna tare da shi yake bani labari, ya ce kaga akwai wani alhaji da idan ya zo yana so ya ga Malam Jafar, ni kaina kyautata mun yake yi. Ya ce amma yanzu in ya ganni kamar bai san ni ba, saboda yanzu Jafar baya nan, Jafar baya nan. To amma abin da zai baka mamaki shine tasirin da Allah ya sanya wa maganganunsa da albarkar da ya sanya wa iliminsa, ta yadda idan ana tafsiri kai ka ce yanzu yake yi, in ana tafsiri kai ka ce za ka je gadon kai ka gan shi, in yana tafsiri abubuwan da yake faɗa wani lokaci sai kaga kamar a yanzu suke faruwa, nan ku sun faru lokaci da daɗewa. Shi da Malam Albani Allah ya musu wannan albarkar, Allah ya nuna karamarsu a nan. Amma da yake ba wancanan ka ba ne, ba waliyai ba ne.
Wani ɗan ɗariƙa ya taɓa cewa Jafar ɗin nan da ɗan ɗariƙa ne da waliyi ne, saboda shi sharaɗin walittaka sai ka zama me wa ɗariƙar wacce. Na wancan fa bai yadda da na wancan ba, shi yasa ya ƙi binsa. Na wancan ma bai yadda da na wancan ba, shi yasa ya ƙi binsa. To kuma duk abin son zuciya ne. Allah ya faɗi sharuɗan walittaka a ciki, ba maganar ɗariƙanci a ciki. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaqun in awliya'uhu illa almuttaqun. Takawa kawai ita ce sharaɗin walittaka a wajen Allah. Man kana lillahi atqa kana lillahi aula. Duk wanda ya fika tsoron Allah ya fika walittaka a wajen Allah. Ba riga bace, ba dogon carbi ba ne, ba wata kama bace, tsoron Allah ne. Ana waliyi mai kot. Yanzu ka je Ingila akwai waliyai masu kot. Ko kana jin ba musulmi a Ingila? Amma kai a ƙasar ku an ce dole sai ka sa rawani, ka sa kaza, ka riƙe kaza, ka ci goro, ka sa farin kwalli, sannan ka zama wali. To su duk waɗannan sharuɗa ina suka faru? Tura ba su san su ba, Laraba duk ba su san su ba. Kuma kai ka san dai in dai za a fara walittaka daga gaba za a faro. Allah ya sa mu dace. Da haka kai haƙuri dan uwa, rayuwa kenan, gwagwarmaya kenan. Ita duniya ai ta yi, ai ta yi tsakanin gaskiya da ƙarya, ai ta gwabzawa. Haka za a yi ta yi har a je lahira, har a je lahira. Da haka kar ka damu, ka tausaya masa, ba abin kai faɗa da shi ba ne ba. Wanda yake maka dariya a yau, wata rana za ka ga shi zai zo ya baka kariya. Wanda za a sa yau ya maka ihu ko ya jefe ka, in ba a yi sa'a ba wata ran shi zai tsare ka. Haka Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Da yawan waɗanda suka yi faɗa da sunna yau su ne ‘yan gaba dai gaba dai. Na taɓa faɗa lokacin da muke karatun Riyadu Salihina a Ƙofar Wambai. Wata rana wani dattijo ya zo, tsoho tukub, a Ƙofar Wambai. Bayan mun tashi ya zo muka gaisa, ya ce abin mamaki malam, yanzu wannan wajen ne ya zama haka? Ya ce rabona da wannan masallacin shekara 40. Ya ce tun sanadiyar zuwan Abubakar Gumi unguwan nan muka jefe shi, muka nemi kashe shi, aka sa mu mu kashe shi. Tun daga nan da aka fafare ni na gudu na koma Kamaru, shekara ta 40 sai yau na dawo. Tun da na ji ana Ƙofar Wambai, Ƙofar Wambai a karatun ka na Riyadu Sani, na ce wai Ƙofar Wamban dai da na gudo daga ita. Yanzu ku kalli irin su Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid da rayuwar Annabi yake nema, amma sai da ya dawo kuma sadauki ne mai kare manzo Allah. Ba haka musulunci yake, shi yasa baka yi wa mutane gaggawa. Shi yasa Annabi da mutanen Makka suka cutar da shi, suka cutar da shi, ya daga hannu zai musu addu'ar tawargazahum. Ko sai Allah madaukakin sarki ya ce a laisa laka min al-amri shay. A hirkar kai haka, ba naka ba ne, al'amarin a hannunmu yake, kai dai kayi naka, ba mu da mu da su. Sai ga su da yawan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya so ya tsine musu, sai kuma suka dawo masoya, sai suka zamo mabiya. Wannan ita ce rayuwa. Kai ma da an yi gaggawa an tsine ma kafin ka kawo, da baka kawo ba. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Da kai ma baka fahimta ba, amma a hankali da rarrashi da fahimtarwa wasu da wa'azantarwa wasu, kai ma ka zo ka fahimta. To haka ka bi mutane a hankali. Shi Allah yana da hikima. Wani a 2000 ba zai gane ba sai an je 2015. Wani a 2015 ba zai gane ba sai an je 2020. Wani a 2020 ba zai gane ba sai an je 25. To haka haka yadda aka haife mu daban-daban, muka zo duniya daban-daban, za mu tafi daban-daban, haka shiriyar mu za ta rinka zuwan mana daban-daban, daki-daki. Da haka karkai wa mutane gaggawa, ka bi su a hankali. Kai dai ka yi abin da Allah ya ɗora maka bil hikimati wal mau'izatil hasana, kuma ka yi haƙuri akan abin da duk zaka fuskanta na ƙalubale akan gaskiya. Domin ita gaskiya daɗinta kana fuskantar ƙalubale akan ta, kana daɗa samun lada. Saɓanin in ka ce ba ruwanka da gaskiya, to ita ƙarya ita ma akwai ƙalubalenta, amma matsalar shine ita ƙarya ƙalubalenta kuma ƙara ma zunubi yake. Ka je ka sha giya ai ma ihu, wancan kuma ya je wa'azi an masa ihu, duk ihu aka yi muku, amma ihun wancan mai lada, ihun wannan fa ba lada. Ka tafi yawon banza, kekenka ya sace ya faci. Ka tafi yawon wa'azi ko makaranta, kekenka ya sace ya faci, wannan da lada, wancan kuma fa ba lada. Ka tafi jagaliyancin siyasa a sace ma waya. Ka je sallar Juma'a a sace ma takalmi. Waccan satar ta banza, wannan satar fa mai lada.
Haka ita duniya dole ne akwai gwagwarmaya a kowane ɓangare, amma riba shine ana gwagwarmayar da ake samun lada. To shine kana saving a account ɗinka na lahira, kana saving. Shekara 70 kai, shekara 70 yayi, amma taka 70 ɗin da akwai reserve, shi ko tasa babu foreign reserve. Aka yi cin dare ɗaya kumburin ciki, ba abin da ya tsinana a ciki, bai aje komai ba. Fala saddaka wala salla walakin kadzaba wa tawalla. Allah ya tsare mu. Da haka wannan shine shawarar da zan baka. Na farko ina bawa kaina da kuma dukkan sauran ƴan uwa masu sauraro. Abu na ƙarshe, ya ƴan uwa, kamar yadda aka sani, muna dai kan gidauniyar mu ta siyan gida ga iyalan marigayi Alarma Malam Amiru, wanda a yanzu Allah da ikonsa ya ba mu ikon samun 4,100,000. Da aka 400,000 muke jira mu gama musallama masu gida. Cikin waɗanda suka taimaka akwai Alhaji Ibrahim Abdallah wanda ya ba mu 500,000, akwai Alhaji Umaru Hamza Ɗangado wanda ya ba mu 300,000, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Alhaji Bello SKY, da ya ba da 50,000, ya sake tambaya ta, har yanzu kuɗin nan sun cika malam? Na ce a har yanzu ba su cika ba. Lokacin 900,000 kenan a shekaran jiya suka rage mana, to a jiya ya turo mana da 500,000. Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi, yadda suka kula da magabacinsu su ma Allah ya kula musu da bayansu. Allah ya kula mana da zuri'an mu baki ɗaya. Allah ya ba mu guzurin tadda ƴan uwanmu na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.